Ka san cewa siyasa ra'ayi ne ko? To ni ina Atiku Abubakar kuma Atikulated 2027, insha Allah babu canji. Atikulated. Ga dalili na, baran zo ina bashing na sauran candidate ba, ko ba haka ba? Baran zo ina bashing na sauran candidate ba. Tinubu mun riga mun kalli regime nashi, kuma regime nashi bai mutane da yawa daɗi ba, saboda haka one down. Abu na biyu, akwai alleged relationship tsakanin Peter Obi da mutanen Biafra da suke so su raba Najeriya. Sannan kuma shi Peter Obi bai taba fitowa ya ce wannan abin ƙarya bane. Kun ga two down. Sannan kuma idan muka duba ta bangaren Goodluck Ebele Jonathan, mun ji daɗin mulkin shi duk da cewa an yi kashe-kashe sosai a wancan mulkin. Amma kuma abin da sa bana yin Goodluck shine saboda na yarda cewa an zugo Goodluck Ebele Jonathan aka sako shi ne saboda a rarraba kuri'un mutane, saboda kar a samu kuri'u da yawa. Wannan abu shine abin da ne da shi akai kawai, saboda an san cewa Goodluck Ebele Jonathan ba ci zai yi ba. Sannan kuma ba wai ba ci din kaɗai zai yi ba, zai ɓata kuri'an mutane ne, saboda mutane da yawa sun ji daɗin mulkin shi, musamman ma 'yan arewacin Najeriya. Saboda haka za su je mishi, ko ba haka ba? Mutane za su ce akan cewa Aisha Jafar ya ce Atiku ba zai taɓa yin shugaban kasa a Najeriya ba. Na da Sheikh Jafar babban malami ne, saboda ɗaya daga cikin kira da na fi ji na Sheikh Jafar ne. Amma kuma duk lokacin da ka saka akan ka cewa malami bai taɓa yin kuskure ba, to ka bashi matsayin annabta, ka bashi matsayin annabta. Kuma matsayin annabtan da ka bashi ma, ka bashi matsayin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, saboda duk sauran annabawa ma sun yi kuskure, Annabi Muhammad ne kadai bai taɓa yin kuskure ba a cikin bashariya, ma'ana mutane. Saboda kan kai tunani akan cewa Sheikh Jafar bai kuskure ba, yanzu mu duba Pantami. Pantami ya zo ya yi alkunutu ma akan PDP. Pantami malami na ne, babban malami ne. Ya zo ya yi alkunutu akan PDP. Yanzu a ina yake takara? A PDP yake takara. Pantami ya taba zuwa ya ce riƙe carbi haramun ne, wanda kuma daga baya ya zo ya ce ya janye wannan fatawan. Saboda haka in ka sa ranka cewa malami zai iya yin kuskure, kuma aka gano wannan abun kuskure ne, za ka iya canjawa ka bi daidai. Wannan ba wani matsala bane. Lokacin da ya wannan magana zai iya cewa bani da wayo, ko baka ba? Amma ku taso ku duba yanda Atiku Abubakar yake abubuwan shi. Sannan kuma aka zo aka ce wai akan an ji cewa wai akwai kishin kishin cewa Atiku zai sayar da rabin Najeriya wa private sectors. Kai, baran baka misali. A garin ku ma, a garin ku ko a kauyen ku, da makarantar private da makarantar gwamnati, wanne yafi? Kai, ba ma sai mun je wannan ba, mu duba Dubai. Dubai da yana ɗaya daga cikin ƙasashen da kowa yake son zuwa, ko ba haka ba? To har police na Dubai ma, polisawan Dubai na ina mishin police division gaba ɗaya na Dubai ma, private sector ne yake control nasu. Saboda mai duk lokacin da aka sayarwa da abu wa private, shi wanda ya siya din ya siya ne saboda kasuwanci, saboda haka bai taɓa yadda wancan abun ya lalacewa. Amma duk wani abu da aka ce na gwamnati, yau da kuke gani mutane masu sai da dibino ko kuma sai da lemo a bakin titi, ba wai zagin su nake ba, amma za ku zo ga sun faki akan titi ta yadda mota ma zai wuce sai da goge su. In kuka lura za ku kalli kusan rabin su ma suna kan babban kwata ne, ko ba ka ba? Amma kuma in ka isa ka musu magana ne, saboda mai abun gwamnati ne. Duk wani abun da aka zo ka ce abun gwamnati ne, sai kowa ya ɗauka kamar na baban shi ne, kowa ya dinga wannan. Amma an aka ce abu na private ne, sai ka kalla an samu kula sosai akan abu, saboda wancan ba zai yadda ka zo ka mishi wasa da kaya ba, saboda dukiyar shi ne. Saboda haka an aka ce ma za su sayar da Najeriya wa private sectors, if it is for the benefit of the country, ni na yadda kuma I'm in. Saboda haka ni na ra'ayina nake faɗa da kuma dalilin ra'ayina, kuma babu wanda biya ni bidiyon faɗi wannan ra'ayi ne kawai na Atiku Abubakar. Amma ko ba komai, ka samu ka yanka katin zaɓen ka, ka je ka zaɓi wanda kake ganin ya cancanta. Bar wasa, nemi ilimi, labai.